Da mu. Akwai masu tambaya na rubutu a nan. Ga wani mako? Na'am. Akwai mai tambaya na farko a nan wanda suka rubuta tun wancan satin, ke cewa assalamu alaikum. Sai malam, ina so a yi mana bayani ne akan matsayin karɓan maganin aljanu a wajen fasto. Kuma okay, yawa, matsayin karɓan maganin aljanu a wajen fasto, kuma sannan ita ba ta da lafiya, ta je wajen wani malami cikin limaman anguwansu, sai ya ce mata, ta ce masa kai ya ba ta magani, sai ya ce mata ƙarya ne, ba wani aljanu, kuma wai malamin sunna ne, sai ya ce wai babu aljanu, abin nufi aljanu kamar ba sa shiga cikin jikin mutum kenan. To kaga wannan Allah ya sawaki. So magana na farko akan matsayin karɓan magani a wajen fasto bai halatta ba. Dukkanin wani ciwo wanda yake da alaka da jinnu, cutan aljanu na hasada ko na al'ainu, kambun baka ko kambun ido ko maita na tsafi, dan ka san maita daban, al'ainu daban. Manzo Allah ya faɗa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadar sabaqatul ainu. Manzo Allah ya ce kambun baka gaskiya ne, da akwai wani abu wanda da a ce ya gabaci kaddara, da manzo Allah ya ce da al'ainu ne. Sai ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, suka al'ainu kambun baka yakan shigar da mutum cikin kabari, wa tudkhilu al-jamalu al-qidra, sannan kuma yakan shigar da wane da wato ainihin raƙumi cikin tukunya. Wanda yake tabbatar da cewa al'ainu gaskiya ne. Saboda haka kambun baka gaskiya ne. Hakan ya faru da Suhail. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wa iyyakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. To wannan dukkanin su, saboda haka ana iya samun kambun baka da kambun ido gaskiya ne, na iya yiwa, sai dai ba tsafi ba ne, cuta ne da Allah kan jarabci mutum da shi. Sai a wayi gari mutum in ya yabi abu zai lalace, ko da abun nashi ne. Yanzu ka samu mutum mai kambun baka ya sayi ka sayi sabuwar mashin, sai ya zo ya dafa ta ya ce kai, wannan mashin ɗin kan ta yi gaskiya, to ba za ta tashi ba, injin ya buga kenan sosai. Shi yasa manzo Allah ya ce in kuka ga irin wannan ku ce masha Allah barakallahu fi. Shine falaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan walada. Saboda haka kambun baka gaskiya ne, kambun ido ma gaskiya ne, amma ba tsafi ne na maita ba. Shi maita tsafi ne. Saboda duk wanda ya mutu yana maita kafiri ne, ya mutu zindiki, ya mutu arni shine. Amma kambun ido gaskiya ne da hasada, wannan na faruwa. To idan ya zama da irin wannan cutan Allah ya jarabci mutum da shi, an gane? To idan Allah ya jarabci mutum da shi, ba a karɓan magani a wajen kafiri. Ba za ka je wajen wani fasto ka ce zai baka magani akan wannan ba, an gane? Ba shi halatta. Amma fasto ne yake haɗa maganin typhoid yana sayarwa da malaria, wannan normal ne. Daidai yake da ka je fasto ya maka allura a ina? A asibiti. Daidai yake ka je asibiti na ƙasa ko na jiha ko na anguwa wanda ba musulmi bai ma allura, wannan duk matsayinsa ɗaya. Amma dukkanin wani addu'a wanda yake da alaƙa da rashin lafiya na ruhi, to ba a yadda ka mena ba ka yi shi da ka karɓi magani a wajen wanda ba musulmi ba. An gane wannan? A wannan yana iya, ina ga akwai hadisi wanda ya tabbata wanda Imam al-Hakim ya rawaito shi da manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da bayan wasu sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, Umar bin Khattab ya zo ya faɗa yake ce masa inna qaumana ya atuna ila al-kuhan, har yanzu mutanen mu suna zuwa wajen irin masu duban nan karɓan magani. Sai ya ce masa qulu lahum fala ta'tunahum, ka gaya musu kar su sake zuwa masa, kar su sake zuwa. Ko manzo Allah ya ce musu a'radu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun, ku gabato mun da irin ruƙuyan da kuke yi, babu laifi akan ruƙuya idan babu shirka a ciki. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya shigo daki, sai ya samu Nana Aisha, wata daga cikin masu ba da magani a cikin garin Madina, ta shigo tana mata me? Tana mata magani. Sai manzo Allah ya shigo daki sai ya tarar da ita, sai manzo Allah ya ce alijiha bi kitabillah. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban ya rawaito shi. Yace mata alijiha bi kitabillah, ya ce ki mata magani da littafin Allah. Saboda haka kenan ashe kaga in za a yi magani da ya shafi ruhi, da me ake yi? Da Qur'ani da hadisi. An gane wannan?
Saboda haka duk wani abu da ya shafi cuta na aljani ko wani abu ko sihiri, ba a karɓan magani a wajen fasto. Ba da ka je wajen fasto ka ce zai maka ruƙuya ba, ko da irin wannan addu'an irin na Annabi Isa ne da ya samu a cikin Injila zai ba shi halatta. Rashin imaninsa da Allah, rashin imaninsa da Annabi Muhammad da ƙaryata wasu annabawa ya sa ba za a karɓi maganin a wajensa ba. Kun gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Gaba na biyu shine magana da ta yi akan cewa babu aljani. Akwai aljani, akwai aljani. Aqida cewa babu aljani ba aqidan Ahlus sunna ba ne ba. Alqur'ani mai girma ya tabbatar mana da mene? Akwai aljani. Allah madaukakin sarki ya faɗa a Suratul Baqara yake cewa alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu. Sannan Allah cikin Suratul Ahqaf ya ce wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu falamma qudiya wallaw ila qaumihim. Wata rana shedanun aljanu sun ga manzon Allah yana tafiya a wani hanya daga cikin hanyoyin Madina. Suna zuwa suka ebo wuta za su kona annabi. Suka nufi manzon Allah da wuta a hannunsu za su kona shi. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take mala'ika Jibril ya sauko. Manzon Allah ya ce masa, ya ce ya Jibril, me zan ce? Jibril ya ce masa qul ya Muhammad. Ya ce ka ce ya kai Muhammad. Manzon Allah ya ce me zan ce ya Jibril? Ya ce qul, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. A lokacin Allah ya tarwatsa su. Akwai aljanu. Aqidan Ahlus sunna ne. Cewa babu aljani ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Saboda haka Ahlus sunna mun yadda akwai aljani, kuma aljani zai iya mene? Zai iya yadda mutum, zai iya shiga jikin mutum. Wannan na faruwa, kuma hakan ya faru da yawa. Yanzu kamar ita wannan bayanin da take akan cewa ita tana jin aljanin a jikinta, kuma an mata rukuya a wani wajen yayi magana, kuma kai ka zo kana ce babu. A'a. Shine in baka yadda ba, rashin yaddanka baya tabbatar da cewa babu abu. Ina ba ta an gane. Saboda haka ba wai maganan ka yadda ba ne ko ba ka yadda ba, akwai aljani. Aqidan akwai aljani aqida ce ta Ahlus sunna, duk wani musulmi dole ya yadda da wannan. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Na'am, sai mai tambaya na gaba a taƙaice yana cewa assalamu alaikum, daga Mafara. Mafara ina kenan? Sokoto ne ko Zamfara? Zamfara. Na'am, garin su Malam Zahraddin da Sheikh Zahid, akwai baki da muka samu ziyarar su daga Sokoto. Akwai Malam Alkasim daga nan bayana, suna tare da su Malam Murtala Asada da kuma Sheikh Zahid daga Kebbi State ko daga Zamfara, daga Zamfara. Akwai kuma baki ma dai da yawa dai. Akwai na ga tawagan yan agaji, sojojin sunna. To yan agajin wani ɓangare ne? Ka san izalan biyu ne. Akwai ina ɓangaren Jos. To Allah ya muku albarka, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi bisa wannan ziyara. To kaga wannan ita ce ziyarar sunna, duk da cewa mu ba ƴan ƙungiya ba ne, amma muna gashi sun kawo mana ziyara nan. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarku. Ina ga kun zo wani abu ne a nan? Okay, suna semina ne? Kuna semina ne? Okay, kamfin suke yi? To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Na'am, wani bakon ne daga Kano, gaskiya ne. To mala Allah ya kara wa rayuwarku albarka gaba ɗaya. To ga wannan shi ba tambaya yake ce daga Mafara, ya ce ina ta'aziyya ne wa dukkanin ƴan majalisi. Allah ya ji kan malamin mu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Yana tambaya ne akan, ya ce hukuncin shine da abin da ya shafi matarsa ce Allah ya mata rasuwa, tana naƙuda tare da ɗan cikinta a wajen aihuwa, amma ita da yaron dukkaninsu sun rasu. To idan aka tashi musu sallah bayan ta haifi yaron kenan, so yayin da aka tashi musu sallah, za a musu sallah ne tare kuma a bisina su tare, ko kuma a'a, kowanne za a masa sallansa daban ne da ita da ɗanta, kuma kabarin kowa za a masa daban-daban ne? Ya ce mala mana ƙarin bayani. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya mata rahama kuma.
Kuma mu ma muna godiya bisa wannan ta'aziyya da kai mana. Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Sauran baki waɗanda suka zo dukkaninsu su ma Allah ya saka musu da alkhairi, da wannan ukhuwa islamiyya wanda take haɗa kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. To, hukunci a shari'ar musulunci shine maganganu da malamai suka yi kaman fatawa mu'asira, abin da suka bayar akan wannan shine idan mace Allah ya mata rasuwa a yayin aihuwa naƙuda, sai ta rasu tare da ɗanta, sun kasa abun gida biyu. Idan ya zamana mace ta rasu kafin ta aihu, suka ce idan ya zamana bayan a cikin naƙudan, tana cikin naƙudan Allah ya mata rasuwa, amma ana jin motsin yaron, kuma za a iya CS a cire yaron, suka ce to a yi mata CS a cire yaron. Amma idan aka tabbatar, aka yi bincike, aka samu lalle da ita da yaron a wajen naƙuda duka sun rasu, suka ce to a je a bisina tare da yaron, ba sai an cire ba. An gane wannan? Suka ce amma idan ya zamana ta zo wajen aihuwa ta haifi yaron, sai Allah ya mata rasuwa, yaron ma ya rasu, to idan aka tashi yin sallah kuna da zaɓi, shi uban yaro na da zaɓi, in ya so yana iya jeranta su a musu sallah ɗaya, sai ku yi amfani da damiri guda biyu, Allahumma gafir lahuma. Duk da cewa suka ce duk da saɓanin addu'an da ake akan yaro daban yake da na babba, amma ana iya haɗawa dukkaninsu. An gane? Sai ka yi amfani da mene? Da damiri kala biyu, sai a haɗa su a musu sallah ɗaya. Idan aka musu sallah ɗaya, a ɗauke su a je a bisina su a makabatta. Suka ce amma shi sallah ma wannan yaron, in dai ba ya yi kuka ba ne, bai zama wajibi a kansa ba. Saboda suka ce hukuncin shine idan ya zama na yaro an haife shi, mahaifiyarsa ta rasu, ina fata an gane, babansa kai, kamar misali babansa ya rasu, amma an haifi yaron, sai aka samu mene, mahaifin yaron ya rasu, amma yaron ya yi kuka, kaga idan ya yi kuka akwai gado a kansa. Suka ce to wannan hukuncin yana iya hawa a yayin sallah. Suka ce idan aka samu yaron ya yi kuka, to akwai hukuncin sallah a kansa da bisina shi a gefe. Amma idan bai yi kuka ba, bai zama wajibi ku yi masa sallah ba, kana iya zuwa ka je ka bisina shi a haka. Ina ba ta an gane. Kamar ɗan bakwanni ne, kamar ɗan shidanni da aka haifa, gangan jiki wani na yanki na gangan jiki aka samu, ana iya zuwa makabarta a je a bisina ta, ina iya yiwa kuma a bisina shi a gefe. Suka ce ko a gefen wani waje da ake watsar da wani abu, ba lalle sai an kai shi makabarta ba, dan bai zama cikakken mutum ba. Ina ba ta an gane. Haka hukuncin yake ga wani abu da aka cire na jikin mutum. Mutum ne aka samu ya mutu, amma kafansa, iya kafansa kawai aka samu, ba samu gangan jikinsa ba. To za a yi sallah ma wannan gangan jikin ko da a yi sallah ma wannan kafan? Suka ce bai zama wajibi ba, sai a je a bi suna makabarta. Ba lalle ne a yi sallah ma wannan kafan ba, saboda ba a ga asalin ruhin ba. Za a iya yiwa ku je ku yi sallah wa kafan, daga ba kuma ya zahara ya mene a wani gari can. To me kuka yi sallan kenan? Ina ba ta an gane. To wannan shine hukunce hukunce, yana wani cikin hukunce hukunce na fiqhu wanda malamai suka yi ishara akan wannan. Saboda haka a shari'a wajen biso, idan aka mata sallah, malamai suka ce ko da an cire dan, ko dan na ciki dama, in dan na ciki gada bisa su tare. Idan ya zama na an cire dan ya rasu a wajen mene, a wajen naƙuda suka rasu tare, suka ce yaron ana iya zuwa a bisina ta tare da yaron, ba laifi ba ne, zaɓi ne naku. In kun so, in uban yaro ya so ya bisina shi, ya bisina ta tare da wani da ɗanta. In an so kuma a bisina ta a wajen bisanta, shi kuma a kai shi wajen yara a bisina shi, duk ɗaya ne. Ko a kai ta wajen yara a je a bisina yarinya. An gane wannan? Wannan shine hukuncin da malamai suka yi bayani akai. Allah ya sa mu dace. Sai mai wannan ya ce, malam, maganan da kai akan saukan Alkur'ani cewa haramun ne shine muke son ƙarin bayani. Malam, maganan da ake yi akan hukuncin kamar maganar nashi sallah, kamar wannan rubutun gaskiya bai fito sosai ba. Wannan kalmar nashi bai fito ba, kuma kusan shine lubbul magana din. Ya ce hukuncin da, bari mu yi bayani akan na farko. Duba mana wannan magana na farko da yayi akan hukuncin yin bayani akan saukan karatun Alkur'ani mai girma. Ba cewa na yi mutum yayi karatun Alkur'ani mai girma da kansa, yayi tawassuli da shi Allah ya faɗaɗa masa kasuwancinsa, ba cewa na yi haramun ba. Cewa na yi bid'a ne mutum ya ba da kuɗi a karanta masa Alkur'ani. Wannan bid'a ne, haka na faɗa. Yawa, kuma haka malaman sunna suke tafiya akai, cewa ka ba da kuɗi a karanta maka Qur'ani dan kasuwancin ka ya ƙaru, ko dan ka gina sabon gida, ko ka sayi sabuwar mota, ko ka ba da kuɗi a maka takara, biɗa ne. Malaman tsubu, a je a nemi sana'a. A je a nemi sana'an yi. Yawa, shine. Saboda haka dai a nan dai abincin ku fa sai ya ƙare. Ka san su in dai zaka kada abincin su, to.
To akwai matsala. Za su zo su yi ta zagin ka da su da 'yan barandansu. Saboda haka takara bid'a ne, ba addini ba ne. Karatun Qur'ani da ka shiga sabon gida ka kira mutane a zuwa karanta Qur'ani a cikin gidan bid'a ne, ba haka manzo Allah ya ce ayi ba. Karatun Qur'ani kullun so ake a dinga karantawa a gidan. Manzo Allah ya ce iqra'u suratul baqara fa inna shaytana tunfaru min baitin tuqra'u fihi suratul baqara. Saboda kullun suratul baqara ke so ka dinga karantawa a gidan, ka dinga nafila a gidan da niyan Allah ya kare maka ƴaƴanka, ya kare ma gidanka. Duk gidan da ba karanta Qur'ani a cikin gidan tamkar makabarta haka yake. An ji wannan? Ka gane bayanin? Na'am.
Baccin bayan sallar asuba wai yana kawo talauci.
Okay. Baccin sallan bayan sallan asubahi cewa yana kawo mutuwan zuciya ko na ƙara talauci. Ni dai ban san wani hadisi da manzo Allah ya magana kan bacci bayan sallan asubahi na ƙara talauci ba ko mutuwan zuciya. Amma dai akwai malamai cikin malaman sunna wanda suka gwada makaruhi ne yin bacci bayan sallan asubahi. An fi so ka mene? Ka ci gaba da istighfari da hailala da hauhala da hauƙala da sabhala har rana ya fito. Amma idan kana jin bacci ko kana da wani uzuri ka kwanta, babu laifi akan wannan. Kaman bacci ne bayan sallan la'asar. Bacci bayan sallan la'asar wasu da aka ji suna cewa haramun ne, in jiwa. Yawa, iyaka kawai dai malamai cikin wasu malaman malikiya suna gwada cewa makaruhi ne ka kwanta bayan sallan mene? Bayan sallan la'asar. Amma ba haramun ba ne ban kana jin baccin ka ko baka da lafiya kai kwanciyanka, wannan babu laifi akai. Sai dai kar ka kwanta har sallan kuma magariba ya zo ya wuce. Wannan shine lokacin da aka fi bukatan ka kwanta, shine kwanciyar da manzala ke shine kailula daga azhar zuwa ina? Zuwa la'asar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, Malam Tijjani, lokaci ya ja. Na'am. Akan maganan hoto. Sabanin me? Akan hoto. Wai Malam Tijjani yake magana, yake cewa wai wasu malamai suka ce wai an yi saɓani akan hoto. In jiwa? In ji waye ya ce an yi sabanin? Waye ya ce an yi sabanin? Waye faɗa? Akwai karatun da na yi a masallaci na ƙofar gida a ranar Juma'a ne nake tsammani. Akwai littafi da na kawo na karanta shi, Fatawa fi Taswir. Allah kai mu sati na gaba za mu karanta. Ƙaryan da suka yi wa Usaimin akan ya ce wai a ɗauki hoto ƙarya ne. Usaimin ya ce ƙarya ne aka masa. Za mu zo mu karanta, za mu karanta. Ai shi ne saɓanin sun dama. Suna cewa wai Usaimin ne ya ce akwai saɓani, ƙarya ya ce aka masa. Usaimin bai ce akwai saɓani akan hoto ba. Yawa. Yawa. Ya ce ma ƙarya aka masa, za mu karanta abun. Za mu karanta a cikin littafi. Kai kuma sai ka kawo littafin da ya ce ba ƙarya aka masa ba, ya halatta hoto. Saboda haka akan hoto babu saɓani, hoto haramun ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Lokaci ya ja malam, wannan mutumin tun da zai yake daga hannu. Na'am malam. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Na'am. Na'am, magananka akan ashabu shimali, yan bid'a. Na'am. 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 Eh. A wajen boka. A wajen wane? A wajen boka, na'am. Eh, yake cewa da ya karɓi musulunci a wajen Ahlus sunna ko dan izala gwanda mene? Eh, ya koma inda ya fito kenan. Na'am. Ya kamata ku sani Ahlus sunna, ku saurara, ku saurara. Ka san farfagandan da mutanen nan suke yawo da shi shine suna ɓata mana suna. Ahlus sunna, ba wani addini na musulunci wanda zaka yi shi ƙarƙashin bid'a ka ce addini ne zaka yi, face sai dai ka koma kana bautan wani kamar yadda ake bautan wani a cikin addinin Kiristanci. Amma kana neman sunna gangariya, kana neman tafiya ta gaskiya, to sai tafiyan sunna. An gane? Sai tafiyan sunna. Saboda haka kowa ya riko da sunna dan ya zauna lafiya. An ji wannan? Kowa ya riko da sunna dan ya zauna lafiya. Lokaci ya ja malam, ku yi haƙuri. Ustaz, tambaya na ƙarshe. Na'am. Magana akan ƙungiya. Na'am.
Gyaran da ya kamata su yi.
Na'am.
Dukkanin guraben da suke karantarwa, malam, su riƙa bari ana musu tambaya.
Na'am.
Ba a rubuta su tantance ba.
Na'am. Okay, sako ne yake cewa daga cikin gyaran da ya kamata malaman ƙungiya su yi, idan an maka tambaya ka dinga ba da dama idan an yi karatu a tambaye ka, saboda fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Bai da aka turo tambaya ka tantance wanda kake so ka ajiye da wanda baka so ba. Ya wani lokaci ka san kowa da irin tsarinsa na karantarwa.
Yana da irin hikimarsa na isar da sako. Akwai wanda shi yana ganin a mustawarsa da tsarinsa bai yadda ka masa tambaya ba a wajen, sai dai ka rubuta ya koma ya je yi nazari da sauransu. Akwai wanda kuma shi yana ganin idan ka masa tambaya zai ba da amsa gwargwadon abin da ya sani, abin da bai sani ba ya ce bai sani ba. Wannan shine manhajin da magabatanmu da yawa suke yi. Idan aka zo tambaya, aka musu tambaya, ba tafiya suke ce ka bari sai sati na gaba, kullun sai sati na gaba ba. Da in ka je ka mutu kafin satin fa, a alal akalli ba faɗuwa ba ne. Na baka dama yi min tambaya. In ka min tambaya abin da ban sani ban ce maka ban sani ba, me a ciki? A to Allah ya kallafa mun wahayi ake maka ne da zaka ce duk tambayar da aka maka sai ka amsa? Aka in ka ɗauki haka ma ka ɗauki ƙarya wa kanka yi. Shi yasa dole ma mutum ya yi hattara, ba komi ne in an tambaye ka ka ce zaka ba da amsa akai ba. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce baka sani ba, ko ka ce masa to wannan tambayan naka bari sai na je na yi nazari akai, tambayan da ka rubuto zan yi nazari a kansa, in bincike maganganun malamai, sati na gaba zan ma bayani. Shikenan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ku yi haƙuri haka. Malam, me sunanka wanda ya zo daga Kano? Malam Zahraddin. Malam Zahraddin, muna ma addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Ga Sheikh Zahid, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a Zamfara State ko a Zamfara, shi ma ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. Ga kuma baba daga Cameroon. Ya zo daga ƙasan Cameroon, Duwala. To muna ma addu'a Allah madaukakin sarki ya maida ka gida lafiya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Amin. Na'am. Amin. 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 To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.